To yana da wuya kullum mace ko da za ta ƙara abinci tana son ta ci, a ce mai gidanta na nan kusa su ci tare. To ya gare shi, kai kana can wurin up and down ɗinka. Amma dai ya zamana kana da wani lokaci da kake cin abinci da matanka ko matarka, wani lokaci ma da ɗiyanka, wani lokaci ma ka haɗa da kai da matanka da ɗiyanka duka a zube a babban wuri, kowa ya sa hannu a ci abinci. Wannan yana ƙara yanayin soyayya tsakanin mata da mijinta. To wannan kenan ya nuna gabanin haka suna yin wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayar da ita wannan amsa ɗin. Abinda hasakon hadisin mu saƙuna ne guda biyu. Mafi muhimmanci cikinsu gaba ta ƙarshe, isna'u kulla shay'in illa nikah. Sakon hadisi shine ita mai al'ada komi mai gidanta yana iya yi da ita, in banda mi, in banda kwanciya ta aure. Shi a saƙon hadisi. In mace na haila, cewa mai haila ba ta da tsarki, wannan rashin tsarki to na ma'ana ne, ba hissi ba ne, ba rashin tsarki ba ne da ake gani kuma a taba, yadda kake ganin ga kashi ga hitsari kana gani ga najasa, kuma in ka taba kai ma ka samu najasa. To ba haka ba ne yake ga ita mai al'ada, rashin tsarki ne na ma'ana. Mun gane abin ko? Babu wata matsala shi. Wannan shine saƙon hadisin. A sako na biyu, ko mu ce fa'idodin da muke fa'idantuwa da su, shine gashi nan mun gano su Yahudawa ga ɗabi'a da suke yi, ba su cin abinci tare da matansu in suna al'ada. Wannan fa'ida ta farko kenan daga cikin fa'idodin da muke fa'idantuwa da su a cikin hadisi. Fa'ida ta biyu, kaga mun gano wannan propaganda da ake yi, shaci faɗi, wanda su kafiran yamma, su Turawan da Yahudawan da sauran karnukan farautansu da suke cikinmu, cewa mata ana tauye su, a ba su ‘yancinsu, a yi kaza, a yi kaza, musulmai maza suna tauye matansu, musulunci ya tauye mata, Kur'ani ya tauye su, sunan ma'aikin Allah ta tauye su, ƙarya ne. Manzon Allah bai tauye mata ba, shari'a ba ta tauye mata ba. Kaga asali suke tauye mata, su ba su cin abinci da mata, suke nakasa darajar mata. Musulunci ya ba mata daraja, ya ɗaukaka matsayinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka matsayinsu. Su ba su cin abinci tare da su suna al'ada. Mu ko musulmai, ko matan mu na al'ada, muna cin abinci tare da su. To kaga daga nan ya kamata mace ta gano abin da ake nufi. Ba wani abu ne suke nufi da a ba mata yanci ba, kawai a saki mata su fita yadda da daman mu yanzu haka suke, a saki mata su fita yadda kaka bida matar ka ma ta je ta bido. Allah ya sauƙaƙa. Malam, mace ko Qur'ani ta haddace da kutubu sita, wallahi da zarar ba ta kulle akwai na kasu tare da ita. Ka faɗa ma kowa, mace ko Qur'ani ta haddace da kutubu sita a kanta, in duk ita ke karantar da jihar Sokoto, in dai ba zaune take gida ba sai lalura ka sa ta fita, akwai na kasu. In dai kullum fita take, faɗa mu kowa wannan wata matsala ce muka samu kanmu ciki. To bai hana kuma mu faɗa abin da shari'a take ciki. Ehe, wannan shi ya danganta. Akwai wanda yake hitan su na dole ne. Yanzu kaga irin harkokin gefen lafiya, sai a samu mace likita, a yi kaza, a samu mace nan da sauransu, yana da amfani. Shi ma ba kara zube ba. Ya zama wani mace tana da kamun kai, ta san addini, ta san abin da take yi, tana aiki ne ba don abin da take samu ba, al'ummata, addinin ta, al'ummata. Sannan ta san inda an ka fito da inda za ana a shari'ance, wanda ba wai magana wai baka tare da ita ba, ko baka a ƙasar, ko ba kai ka aurenta ba, ita mai addini ce, kulle take da ka'idar shari'a. To su ko yanzu abubuwan lura ba sake mace ɗaya ake yi ba. Ko da mace tana iya yin duk abin da ake so, in ba ta da kamun kai ba a sake ta cikin mutane, ba a yin wannan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaga wannan ya nuna muna addini ya kula da mata. Wannan abin da suke nufi kawai a saki mata yadda su ƙasashen su kuke ganin mata suna ta cuɗanya da maza, har duk fasadi da fasikancin da duk ke faruwa yana faruwa, iri ne suke son ya auku cikin al'umman musulmai. Domin da zarar aka samu matsala ana ta irin wayannan abubuwan da aka yi yanzu na neman mata kara zube, yadda bunsurai ke barbaran awaki a titi, ya zamo ana haka nan, mace ba ta da kunya, to shi ke da matsala ta samu. Al'umma an kare da matsalarsu, za a cimma abin da ake so a cimma zuwa gare shi. To shine suke nufi da wannan kawai, ba wani abu ba ne. A bayan shi, a cikin abin da muke fa'idantuwa a hadisi har yau, ƙari na biyu shine mun gano ba wai ma ba su cin abinci tare da mace ba. In mun koma Sahihu Muslimu din, asalin hadisi, ko kwana da mace a ɗaki ba su yi.
Fitar da mace suke su mai da ita bakin barandar ɗaki, mace ta kwana mai al'ada, su ko suna cikin ɗaki. Haka suke yi, ba su kwana da mace cikin ɗaki. Yadda mace suke, ba magana shimfiɗa ki daban, shimfiɗa shi daban ba. Ɗaki gaba ɗaya mace barin ɗaki take yi, miji na ciki tana waje. Mun gane wannan sosai? Kaga mu musulmai ba mu yin wannan. Don haka magana a ce wai musulunci ya toye mata haƙƙin su, musulmai sun tauye, sun yi kaza, a ƙarya kuke yi. Musulunci a to kai magana banza, musulunci addini Allah ne. Kai ka san haƙƙin da ya mace, wanda ya halicce ta shi bai san haƙƙin ta ba? Wanda ya halicce ta tun tana cikin mahaifar mahaifiyarta, ya rinka bata abin da take so ta ci da abin da za ta sha da iska da komi, kuma ta fito ya ci gaba da kula da reno. Ko uwarta da ubanta ganin ɗaya suka yi tana girma, ba su yadda an kai ba, ganin ɗaya suke tana girma har ta balaga. Shi bai san abin da ake yi ba, sai ku kuka san abin da ake yi. Ku da Allah ce ku kuka ce mun jiya ba mu yi, ku kuka san abin da ake yi. Yahudawa ƙarya kuke yi, Nasara ƙarya kuke yi, karnukan harotan Jews da Christians ƙarya kuke yi, ba ku san abin da ake yi ba ne. Addini, mai addini bai tozartar da mata ba, ya ba su dukkanin yancin da ya kamata a ba su. Mu muna kwana da matanmu a ɗaki ɗaya, a shimfiɗa guda, kuma a bedsheet ɗaya, zanin gado guda, yadda muke shiga da su mu lulluɓe, ko suna al'ada haka muke yi. Ku ba ku yin haka. To yaya ku iyayenmu mata, su wane ne sun ka wulakanta ku, musulman ko Yahudawan? Ana kwana da ke gado guda, kwana da ke ɗaki ɗaya, a ci abinci tare da ke, ki dafa wa mijinki abinci kina al'ada ya ci. Yahudu ba a yin haka ne. To kuma za su zo su ce miki wai suke son ki, a baki yancin ki, ƙarya ne, son suke ki lalace. Alal aƙalla ki rasa kunya. Ba ana nufin duk mace wanda ba ta kulle mazinaciya bace, ba shi ake nufi ba. Amma dai akwai naƙasu, baki amshi sunan ɗiya mace yadda ake son ki amshi sunan ɗiya mace 100% ba. Da mace ta rasa ko kunya, kin ka rasa 100% an ƙare. Dan mace son ake ta zama mai kunya. To yana cikin alal aƙalla abin da suke muku. Duk matar da a haka nan tana wannan aikin, ba ga muna ba cikin masallaci, tana iya zuwa ta yi zaman ta nan, ta yi muna bayani na awa guda. Abin da dame ta, ta saba da mata tun firamare da komai, ta saba da maza, ba ta da wani haufi. Wadda ba haka nan ba, da ta rugo za ta ja ba, Allah ba ta shiga. In 100,000 aka bai, ba ta zama nan. Jin take yi kai kamar duk canye ta za a yi, za mu yi mata yadda kura ke yi ma akuya. To kaga an samu matsala. Da sauransu da sauransu. Ko ki ta cin bashin da ya karhin ki da sunan aiki, albashin ki 20,000, kina cin bashin 70,000, kin ga an samu matsala. Da sunan aiki kike, a baku bashi a ma'aikata, ku ci kaza, in wani ya kawo ku amsa, har abinci na musamman kuke saye ma'aikata, banda wanda kuke dafa mazajen ku. Mai nama, akwai mai nama musamman na masu aiki a ma'aikatan ne. Akwai kwastomomi masu dafa abinci na musamman da wance ta je kula tana nan a zuba mata ta ci abin da take so, a kaɗa abin da ake so, bashi ne an kare an biya albashi za a biya. Wannan dai shiriri ta ce, da gidan aure kike ba za ki yi wannan ba. Za ki ta ganin mazaje ki ta ce, eh, inda haka na da baki aure wani ba. A yi miki naƙasu. Illa ce, mata kana cikin ɗaruruwan mutane malam, da ganin wani ta san wannan ya wuce ka wallahi 100%. Kawai yanzu dai tunda an riga an yi an ƙare. Babu yadda za ta yi. Zaman ta kawai za ta yi. Don shi kake ganin in sun bunƙasa irin waɗannan matan 'yan boko aƙida, ba su haufin komai, in ka faɗi za su faɗa. Zuciya namiji daman ka kaurace ko ka yi bugu ka ki bata abinci da kuɗi a so kaza ko, to tana da kuɗi, abinci za ta ci, kan maka kwana gidanta, tana da albashinta, ba ta da matsala. Ta buga mota ta yi gaba, ta zo ta kwanta, ta kunna esin ta, ta yi menene, ba ta da matsala. Irin su ne kake ganin ma suna hure ma junan su kunne, aikin aure ma kamar tauye mace ne. Da mace ta irin nan ta aure ɗaya ya rasu, na biyu sun karabu, kawai ta sai gidan kanta, tana da mota, sai ta je aure shi, a sai ta huta. Wancan aure za ki aiki ya same ki. Saboda tana iya yin komi, ba ta da matsalar komi. In matsalar ɗa namiji ne, ba ta da tsoron Allah. Ɗa namiji za ta nemi wanda take so biya mata buƙata. In ba ta wannan ba, za ta siyo wutsiyar ta maza da ake saidawa a zamanance, ta biya mata buƙata da take so, ta naɗa abinci ta ajiye gefe. Ba abin da ya dame su da abin da ake yi. To kaga wannan kawai illa ce. To shi abin da Yahudawa, wannan na daga cikin abin da Yahudawa suke kiran matan musulmai, ba magana yanci ba ne, ba wanda ya tauye muku haƙi. Ko babanki wani ya zo ya ce babanki da mamaki sun tauye miki haƙi, ai in kina da hankali sai kin faɗa da shi, saboda alal aƙalla su suka yi sanadiyyar zuwan ki duniya. To bale wanda kwata-kwata shi ya yi ki, shi ya tsara miki zama, wa qarna fi buyutikunna, sai an ka ce an tauye ku. To waye tauye su? Allah ake nufi. Duk annabawa da manzanni da malaman addini suna isar da saƙon ne kawai. Shi Allah shi adda dokar, shi ce ga abin da za a yi. Ku zauna gidajen mazajen ku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ku rinka fita irin fitan nuna ado na jahilan farko.